أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم إني أسألك البر والتقوى ومن الأمل ما ترضى. اللهم إني أعوذ بك أن أشرك بك وأنا أعلم وأستغفرك لما لا أعلم. بارك والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Barkamu da saduwa na masallacin albarka Masjidil Mumtaz da ke nan Gurgumari a garin Maiduguri. Yau da ikon Allah yammacin Juma'a 28 ga watan Al-Muharram shekara ta 1443 44, wanda kuma shine ya zo daidai da 26 ga watan 8 miladiya ta 2022. Ci gaba da littafin Al-Adabul Mufrad na Imam Al-Bukhari, za mu tashi babi na 62, babu yakthiru ma'ul maraqi fayaqsimu fil jiran. Babin da zai karantar da mu ana so idan zaka yi girki a gidanka, idan abin da zaka dafa shi dan naman da ke makalewa a jikin fata idan an yi fiɗa, idan an gama feɗe dabba, ai akan dan samu dan nama nama a jikin fata. To idan shi kai yaɗo kai yaɗo shi almaraq kina Allahumma allazi yaskun, dan naman da yake ragewa fil jildi fi jildi dabbatin, a jikin dan dabba. To idan aka samu dan wannan dan nan yaɗi yaɗin, to sai zaman to shi zaka dafa a gidanka. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi wannan ne saboda kai makura wajen kankanta abin da zaka dafa da rashin kimarsa, rashin darajarsa. In a ce zai yi shi wannan zaka dafa, to manzo Allah yake cewa ba naman ba dan wannan yaɗin aka ce ka ba wa makwabtan ba, ka dan ƙara ruwan miyan, sai a dan ƙara gishiri, sai a dan ƙara magi, sai a ɗebi shi ɗan miya miyan a ɗan zuba a plate ko a ɗan kwano, sai a kai wa makwabta. Amma mata da na gaya musu wannan suka ce fitina zaka tayar. Mace tana ji kana ta ɓararraka nama kuma ki aika mata miya babu nama. Hadisi na 113. حدثنا بشير بن محمد قال أخبرنا عبد الله قال أخبرنا سعيد عن أبي عمران الجويني عن أبي عمران الجوني عن عبد الله بن الصامت عن أبي ذر. صحابي النبي صلى الله عليه وسلم أبي ذر شيني جندب بن جنادة. Ya shahara a cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam da zuhudu da wara'u, kinan taka tsantsan wajen kada ya ci abin da yake haram da kuma ƙoƙarin kaucewa abin da zai taɓa masa lahirarsa. Shi yake cewa alwara'u. Idan kana da taka tsantsan ɗin abin da za ka yi a duniya ya taɓa maka lahirarka. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya masa wani yabo da babu wani sahabi da ya samu wannan yabon. Manzo Allah ya ce sama bata taɓa yin rufi, hakan nan ƙasa ba taɓa ɗaukan mutumin da a wajen maganarsa yake da kyakkyawan iya tsarin zance wajen faɗin gaskiya ba sama da Abi Zarri. Wannan shine yabo da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya masa. In dai iya magana ne wajen kuma maganar a tsara ma gaskiya ta fita daidai, to sama da ƙasa ba su taɓa riƙe wani bawa irin Abi Zar ba. Ali bin Abi Talib yake cewa Abi Zar jaka ce wadda samanta a ɗaure yake, babu abin da yake cikin wannan jakar sai ilimi zunzurutu. Da a ce za a buɗe ta da al'umma sun kwashi ilimi. Kina nufin da Abu Zar zai samu dama da zai dinga ta karantar da al'umma, da mutane sun kwashi ilimi ba na kaɗan ba. Sannan a babin ilimi magabata suka ce sa'ansa ko tsaransa shine Abdullahi dan Mas'udu. Ya musulunta a garin Makka tun Annabi sallallahu alaihi wasallam Makka. Shi Yana cikin sahabbai da suka jima a musulunci. To amma da ya musulunta sai ya koma garinsu wajen mutanensa. Wannan yasa yana can Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hijira daga garin Makka zuwa Madina, har aka yi Badar baya nan, aka yi Uhudu yana can garinsu, aka yi yaƙin Gwalalo, Khandaq yana garinsu. Da haka da ya zo garin Madina ya mu'amalanci ma'aiki sallallahu alaihi wasallam duk sauran yaƙe-yaƙen da shi aka yi. Da haka ya mutu a Rabaza shekara 32 bayan hijiran ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Yana ɗan samu mutum ne wanda yana da takatsantsan wajen kada dukiyar shi ta fada cikin taska. Allah ya ce alladhina yaknizuna adh-dhahaba wal fidda wa la yunfiqunaha fi sabilillahi fabashshirhum bi'adhabin alim yawma yuhma 'alayha fi nari jahannam fatukwa biha jibahuhum wa junubuhum wa zuhuruhum hadha ma kanastum li anfusikum fadhuqu ma kuntum taknizun. Sai ke ba da fatawar cewa bai yadda kana da abin da zaka ci yau akwai na gobe ka tara ba, in kai wannan kayi ka shiga cikin alkanzu. Ya dinga samun matsaloli da khalifofin Annabi sallallahu alaihi suka ce to tunda haka ne shi ya fatawarsa ta saba wa fatawarsu, suna ganin babu ne ana iya ajiye abinci na wata ɗaya, abinci na wata biyu, abinci na shekara. Da haka sai ya ce to shi ba zai iya zama a cikin mutane yana kallo mutane suna tara dukiya na gobe na jibi ba. Sai ya tattare ya kuma Rabaza. Da ya kuma can haka ya dinga rayuwa shi kadai a Rabaza a cikin daji shi kadai. Allah madaukin sarki ya ɗauki rayuwarsa babu wanda ya sani. Abdullahi dan Mas'udu shi kuma ya yi aikin hajji, yana hanyar dawowa sai ya biyo ta Rabaza. Ya biyo ta Rabaza sai ya ce bari ya duba Abizar Jundub bin Junada, bari ya duba shi. Duba shin da zai yi sai ya ga matar shi, ya ce ya labarin mijinki? Sai ai ya rasu. Dama ya ce idan ya mutu a mai wanka a kintsa shi, Allah zai turo bayansa da za su mai sallah. To ashe kai ne wanda za ka mai sallah. Eh fa. To shine yake cewa qala ausani khalili bi thalasin. Badadaina ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya min wasiya da in kiyaye abu guda uku. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa law kuntu muttakhidan khalilan lattakhadhtu Aba Bakr khalilan. Manzo ce da a ce zan riki wani a matsayin badadayi to da sai na Abubakar Siddiq zan riƙa, amma sai dai so batul islamu, sai dai kawai abota irin ta musulunci ne kawai tsakana da shi, babu kulla, ba a yadda riƙe wani a matsayin khalil ba. To kaga shi manzo Allah ne ba a bashi dama ya riƙe ka kai a matsayin badadayi ba. An gane, amma shi badadayin Allah ne. La takhadhani khalilan kamar takhadha Ibrahim khalila. Allah ya riƙe na matsayin badadayi kamar da ya ɗauki Annabi Ibrahim a matsayin badadayi. To kai yanzu ka ce Annabi sallallahu alaihi wasallam badadayin ka khalil ɗinka ya halatta, amma shi manzon Allah ne ba yadda ya ɗauki wani a matsayin khalil ba. Haka Abi Hurairah ma yake cewa ausani khalil bi thalathatin la da'u ma ma'ishtu. Hadisin Muslim. Abi Hurairah yake cewa badadai na ya mun wasiya da in kiyaye abu guda uku matuƙai na rayuwa kan ya dan yi sakaci da su. In yi wuturi kafin na kwanta, in yi azumi guda uku a kowane wata, sannan kuma a wata riwaya in dinga sallar duha. An gane, in dinga sallar wuturi, in dinga salatul rakatul fajr a wata riwaya. Akwai riwayar bayan ta Abizar, akwai riwayar wani sahabi shi ma Abi Sa'id al-Khudri ko wani sa yake cewa shi manzo Allah ya mun wasiya da abu guda huɗu. Da haka Annabi sallallahu alaihi wasallam yana son al'umma sar alkhairi, sai dinga gaya maka abin da zai amfane ka duniya da lahira. A ne yake cewa daga cikin abin da manzo Allah ya mun wasiya shine asma'u wa ati'u, in ji in yi biyayya, walau li abdin mujaddal adraf, ko da kuwa ga bawa ne wadda sassan jikinsa aka guguntule su, to in jin masa biyayya. Abinda musulunci ya tsara maka shine dukkan wanda ya zanto shugabanka to wajibi ka masa biyayya. Ya ayyuhal ladhina amanu ati'u Allah wa ati'u rasula wa ulil amri minkum fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allah wa rasuli in kuntum tu'minu billahi wal yawmil akhir dhalika khairun wa ahsanu ta'wila. Ana so ya zanto kana da shugaba. Shi yasa manzo Allah ya ce duk mutumin da ya mutu babu wani baikon shugabanci a kansa, yayi mutuwa irin ta jahiliya kenan. Jahiliya ne ba su da wani shugabanci, kowa yana rayuwa ne kamar rawar tuwaki tumaki, wasu sun yi nan wasu sun yi nan. Da haka manzo Allah ya ce kada in yadda in dai aka ce wannan shugabana ne to in je in ji masa biyayya, in masa da'a a matuƙar abin da ya sa ni ba sabon Allah ba ne. Yasa manzo Allah ya ce ku ji ku musu da'a, amma idan suka muku umarni da abin da yake sabon Allah ne, To a nan kuma wala sam'a wala ta'a, babu ji babu da'a, dan la ta'ata li makhluqin fi ma'siyatil khaliq, ba a yadda ka saba wa Allah ba dan ka faranta wani rai. Sannan a wannan riwayar malamai suka ce in ka kula, manzo Allah sai yake cewa walau li abdin mujaddil adraf. A wata riwaya manzo Allah ya ce walau ta'ammara alaikum abdun habashiyyun, ko da an muku an shugabantar muku bawa, bawan ma ɗan Ethiopia. Balarabe bai taɓa yadda a rayuwarsa baƙin fata ɗan Afirka ya mulke shi, Balarabe bai yadda da wannan, saboda yana ganin Allah ya masa wani daraja da wani kima da wani martaba. To manzo Allah yana ba da misali inda zai yiwu a samu juyin juya hali bawa ya mulke ka, bayan bawan ma kuma ya zanto hannunsa a guguntule suke, kafafuwansa a guguntule suke, miskini ya shugabance ka in dai har shugaba ne. Manzo Allah ya ce in dai ya ce kayi kayi, ka bari ka bari. A yanzu da muke ganin mutanen Afirka zaka samu suna yin wasu al'adu daban-daban. Akwai mutanen wani ɓangaren wata ƙasa ne wadda zaka ga sun farka nan ɗinsu suna sa wani abu mai kaman ɗan itace haka, eh, suna sa a bakin su. Wani kuma zaka samu kaman kabilar da aka samu ta shekarun baya a can wajen Adamawa kafin ka isa Cameroon, wanda su kuma ba sa wanka, haka suke rayuwa, su kuma ba sa wanka. Zaka samu suna yayyanka jikinsu. Eh, akwai da zaka samu su kuma kunnen su suke tsagawa haka. Akwai da kuma ɓangaren wasu kabilu a Ghana, wasu kuma suna tsaga kunnen su haka, wasu kuma suna farka hancin su ne. Eh, kowa da irin al'adar da yake gani tafi masa. Wani kuma kafin ka auri mace sai ka gwada matayen gaba ɗaya, kowace za ta da bulala, ta baka bulalar kamar ta bulala kamar 15 bata sosa ba a ciki, sai ka tantance matan da zaka aura. Akwai wadda su kuma al'adar su, eh mana, al'adu ne a kowace. Yanzu a Ghana akwai kabilar da kwanan BBC ma sun yi reporting, a Ghana akwai kabilar da idan zaka auri mace, mace za ta baka sadakin shanu akalla mafi karanci 200. Ina ma a can kake malam? Za ta baka sadaki shanun su kuma dokar sadakin shine shanu 200, kuma kai za a bawa wasali ya ta yi shine kowa. To irin to mazalla tun a daɗin suna wannan huje-hujen da wannan yanke-yanken. To yasa mazalla ya ce inda za a samu mutumin bawa ɗan Habasha wadda hannayensa a yayyanke, inda ya zama shugaban ka, mazalla ya ce ka ji ka masa biyayya. Duk aqidar Ahlus sunnan duniya gaba ɗaya shine a yi wa shugabanni biyayya. Ko da mai risala haka ya tabbatar, Abi Zaid al-Qayrawani ya ce wa aqidatuna, aqidar mu shine muna ji muna biyayya ga dukkan shugaban da aka yadda cewa shugabanmu ne. Hakan nan ko da ka duba littafin Aqidatu Tahawiyya ne, Ibn Abi Zaid da Izil Hanafi, Aqidatu abin nan Imam Tahawi ya ce ana so ka dinga wa shugabanka biyayya. An-Nawawi a cikin sharhin da ya Sahih Muslim al-Minhaj ya ce me yasa wai musulunci manzon Allah ya ce idan ka ga wani abu mara kyau a wajensa, manzon Allah ya ce kar ka masa tawaye, kar ka tada yaƙi, kar ka tada faɗa, ku musu biyayya, haƙƙinku da suka take suka danne ba sa muku, ku roƙi Allah maɗaukin sarki ya kwata muku. Yanzu manzo Allah yana magana da kai ne mai addini. In yanzu annabi ya sani, in yanzu kai a matsayinka na mai addini zaka tada ya mutsi ka ce bari ka tada yaƙi, ka tada faɗa, za su yi amfani da ƙarfin mulkin su, za su yi amfani da ƙarfin mulkin su a karkashe masu addini ne gaba ɗaya. Za a wayi gari masu addinin da ake ganin su umda kenan jagori a cikin al'umma babu su, saboda sun taɓa masu mulki. Mai mulki akan mulkinsa babu abin da baya iya yi. Wannan tun a zamanin da, ka duba shekara 800 da wani abu ko 900, malamai suka rubutu akan mulki mutum ba abin da baya iya yi, ballantana a zamanin kuma yanzu. Shi yasa manzo Allah ya ce ku dai ku musu biyayya matuƙar ba sabon Allah ba ne. Haƙƙinku da suka danne ku roki Allah ya kwata ku, ba su ƙarfin Allah ba. Wa idza sana'ata maraqatan fa akthira ma'uha. Manzo Allah ya ce abu na biyu kuma shine idan har ka dan dafa, ka dan yi farfesun naman da ke rakewa jikin fata, manzo Allah ya ce to ka dan ƙara ruwanta. Thumma anzir ahla baitin min jiranik fa asibhu minhu bima'rufin. Manzo Allah ya ce sai ka dan irga gidajen makwabtanka nan, sai ka dan zuba kowa da kyautatawa, dan ludayi uku akai gidan nan, dan ludayi huɗu akai gidan nan, dan ludayi biyar akai gidan can, kowa da dan kai musu su dan dandana haka nan, su dan lallasa a mai da mugun yawu.
Eh, kowa ya dan lallasa a mai da mugun yawo. Wa salli salati li waqtiha. Manzo Allah ya ce idan lokacin sallah yayi, idan masallacin ku suna jinkirta sallah ba sa yin ta farkon lokaci, annabi ya ce to lokacin sallah na shiga kai sallah ka dan ka samu falalar yin sallah a farkon lokaci. Ana lokacin sallah na yi 12:40 kana yi kai sallar ka dan ka samu fadila falala na farkon sallah a farkon na sallah a farkon lokaci. Wa in wajadta al-imama qad salla, manzo Allah ya ce amma idan ka samu limamin ka gashi kuma bayan kayi sallar ka a gida sai ka fito ka samu limamin anguwar ku kuma masallacin kuma gashi suna sallah. Azhar ne kayi ta a farkon lokaci, su kuma gashi suna yi. Shi sa Anas, hadisi na cikin Sahih Bukhari, Anas lokacin da ya girma da yake manzo Allah ya masa addu'a, Allahumma adil umrahu wa aksir malahu wa waladahu wa adkhilhu aljanna. Allah ka yawaita rayuwar Anas, ka ba shi shekaru masu yawa, ka yawaita mishi 'ya'ya, ka yawaita mishi dukiya, Allah ka shigar da shi aljanna. Kuma dukkan wannan abin aljannan ce kawai zuwa mu je mun gan shi a cikin, amma duk sauran sai da gani a rayuwarsa. Yace a abin duniya ma annabi ma addu'a na gani, ballantana kuma abin can wanda can abu nasu. A to eh mana, abu a lahira kan ba abu sa annabi ba. Ai kai ne farin hulaye, suna su ne yan gida ne su ai. Eh, kai musulmi kana ganin kana da bakin magana, ballantana manzon Allah. Allah ya sa ɗiban farko da zai ina ciki. Da Allah ya sa ɗiban farko dukkanmu, annabi sallallahu ɗiban farko da zai yi kawai zama muna ciki kawai. Eh, mun wuce sai yan waje kuma mu jira mu ga me Allah zai da su. A to Allah zai abu, dole za a yi abu ɗaya mana. Eh, in kafin na kaga mun ma jima ciki ko? Eh fa. To shine sai yake cewa idan ka zo ka samu limamin ku na sallah, faqad aharasta salatu, kuma kai ka riga ka kiyayi sallah ka gidan ka riga kai sallar ka, wa illa fa hiya nafila. To kai ita wannan da limamin yake yi wanda ka zo ka bi shi za ta zanto maka nafila. Abinda musu annabi ya karantar da kai shine ana so ka samu fadila biyu ne, ka samu falala biyu. Falalan sallah a farkon lokaci wadda kake a gidanka ita ce fa sallar ka ta farilla, wadda kake yi da limami nafila ce. Wata rana annabi sallallahu alaihi wasallam yana sallah, kawai sai ya ga wasu mutane guda biyu suna can jikin garu suna jiran annabi da sahabbai su idar da sallah. Annabi da ya sallama sai hango su ya ce aje a kamo mu wayancan. Rawin shi sahabin yake cewa da annabi ya ce a kamo mu, ya ce zuciyar mu sai ta fara bugawa, muna tsammanin mun yi laifi ne. Annabi sai ya ce me ya hana ku yin sallah tare da mu? Suka ce ya manzo Allah, mun yi sallah a unguwar mu, a gidajen mu. Annabi ya ce to daga yau idan kuka yi sallah a gidajenku ko ku samu limami na sallah, to ku yi sallah tare shi, za ta zanto muku nafila. Abin da ake faɗa shine yanzu wanda ka yi a gidanka ita ce farillarka, wanda yanzu kake yi da jam'i a cikin masallaci ita ce nafila. Mun fahimci wannan abin? A waccan sallar taka ta farko ka riga ka sauke faralinka, wannan ta biyun ka samu ka yi nafila, kuma sannan ba za ka samu zargi a wajen mutanen da kuke tare ba. Yanzu misali kullum ina sallah a gida, kullum ina sallah a gida, mutane daga an zo sallah sai in zauna a bakin masallaci, ana yin ruwan zo mu ci gaba da hira a majalisa. Kaga mutane su fara zargin anya ma ko ne na sallah kuwa? Kun kula? Baya sallah fa. Daga an tashi kawai sai mu ga daga 3:30 tayi uku sai ya shiga gida. Daga ya shiga gida kawai shikenan sai ya fito kuma can sai ya zo ya zauna. Kai baya sallah. To shi yasa musulunci tsara in har kana da kwaɗayin ka samu falalar sallah a farkon lokaci to ka yi ta a farkon lokacin. Sannan sai ka zo ka yi ta jam'i a masallaci a matsayin nafila. Sannan malamai sun yi saɓani game da idan har muka ɗauki wannan hadisin a haka, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba mu abin ne a dunkule duka. Kenan asubahi na ciki, azhar na ciki, la'asar na ciki, magariba da isha duka suna ciki. To amma akwai sallolin da annabi kuma ya hana nafila a bayan su. Kamar sallar asubahi annabi ya hana nafila. La salata ba'da salati subhi hatta tatlu ash-shams, wala salata ba'da salati al-asr hatta taghruba ash-shams. Manzo Allah ya ce babu sallah a bayan la'asar har sai rana ta fito, sannan babu sallah a bayan magariba har sai a bayan la'asar, a bayan al'asar afwan, har sai rana ta faɗi. To su kuma yanzu idan na yi la'asar ɗina a gida, to sai na zo yanzu masallaci ina sallah da jam'i. In ka kula kenan yanzu ina sallan nafila a bayan me? La'asar. Haka sallah asubahi na yi a gida, sai na zo masallaci ana sallah asubahi, sai na sake, to kagan kula na yi sallar la'asar, sallah nafila a bayan magariba. To wanda yasa malamai suka yi saɓani, kamar Imam Shafi'i yana ganin cewa dukkan sallolin suna ciki gaba ɗayan su, da wadda aka hana nafila a bayanta da wadda aka ba da dama a nafila a bayanta, dukka suna ciki. Kamar al-Imam Abu Hanifa shi kuma yana ganin a'a, iya salloli guda uku ne kawai kake da daman idan kayi a gida Ka zo ka samu limami na yi, kake da daman ka sake bin shi don ka samu ladan nafila. Shine azahar, la'as, azahar, magariba da isha'i. Wasu daga cikin malamai sun ma cire magariba, suka ce kawai daga azahar sai isha'i ne, saboda magariba lokacin ta takaitacce ne, lokacin ta kaɗan ne, kamar da muka yi karatu da sun san wannan, lokacin ta kaɗan ne. Kana yin iya gwargwadon sallar magariba ne za ka yi lokacin isha ya shiga, a fahimtar wasu malamai. Da kaga to idan ka ɗauki wannan sai ka ce kenan ka yi sallar nafila na sallar magariba a lokacin isha'i kenan kai, kamar ta zama ba magariba kai ba kenan, ka yi wata sallah ce a lokacin isha'i. To yasa wasu suke ganin magariba za a iya a cire ta a ciki. A sannan malamai suka ce ko a gidanka kai sallah ko a anguwar kai sallah, in dai har jam'in da kai sallah ba masallaci sunan shi ba, ni ne a anguwa hakan nan ko muka dan shimfiɗa muka yi sallah, to sai kuma muka yi kwana kawai sai muka ga nan masallaci za a yi sallah, to ya halatta mu saki. Shi yasa manzo Allah ya ce za sallaitum fi rihalikuma, idan ku yi sallah a anguwanninku, wa adraktumul imama yusalli, kuka da limami yana sallah, fa salli fa innaha tabu nafila. Annabi ya ce to ku sake, za ta zanto muku nafila. Kaga kenan wannan yake nuna in dai ko da a anguwar kai sallah, matuƙar ba a masallaci kai sallah ba, ba a jam'i na masallaci kai sallah ba, to ya halatta ka sake yin wannan sallar. Sannan malamai suna da hujjojin da suke ganin cewa kowace sallah ana iya yin ta ita a gida kuma a zo a sake, saboda akwai riwayar hadisi Sayyidina Abubakar Siddiq. Wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallam an yi sallah yana zaune a masallaci. Wasu ruwayoyi suna cewa sallar isha'i ne. Ana zaune a masallaci, manzo Allah sai goni ya shigo, ya kabbar sallah zai shi kadai. Annabi sai ya ce waye zai taimaka wannan mai sadaka? Kinan su haɗu su yi sallah tare. Shi masabukin da ya zo a baya yana yin sallarsa ta isha'i. Mun fahimta? Ni kuma da na riga na yi sallata da Annabi, na zo zan taimaka mai, ni kuma ina nafila a bayan sallar isha. Yau alhamdulillah kun fahimta. To don sai malamai suka ce kenan ya halatta idan ka yi sallar jam'i kenan, mu fahimta, na yi sallar jam'i tare da liman, kuma in sake yin wata sallar irin wannan sallar na limami, amma da nufin yin nafila in taimaka wa wani na yin farilla. Ni ina yanzu nafila raka'a huɗu zan yi nafila bayan isha'i, kai kuma ishan kake yi. Kaga ni na nafila, kai kana me isha. Lokacin da na yi sallama, yadda zan yi kuma zan yi sallar isha'i na ne cib daidai, Fatiha da sura a bayyane, Fatiha Fatiha, babu laifi. Ko in bi ka, kai kana sallar isha'i, ni ina nafila, mi sallar isha'i daidai, na yi nafila, kai kayi isha'inka. Ya halatta, ya halatta. To don malamai suke ganin cewa tunda manzo Allah ya ce tashi ka taimaka masa ya samu ladan jam'i a jikinka, to sai malamai suka ce kenan fa ana iya kuma da wannan hadisin ana iya kai sallar jam'i a wani masallaci mai ƙarancin mutane, ka zo ga masallaci mai jama'a da yawa, yana halatta ka sake wannan sallar. Tunda yanzu gashi sai na baka Siddiq yayi sallah da manzo Allah jam'i, kuma ya zo yana ƙara yin jam'i da wani, wanda ga wancan jam'i babba, wannan jam'i ƙarami. In har an yi jam'i babba, ka taimaki wani wajen ya samu ladan jam'i, kai jam'i ƙarami da shi, to kenan kai sallah a jam'i ƙarami, ka zo ka samu wani jam'i babba ka sake sallah, ai shi yafi dacewa. Abin nan, akwai sahaban Annabi sallallahu alaihi wasallam Mu'az ibn Jabal, yakan yi sallar isha'i tare da manzon Allah a cikin ƙwayar garin Madina. Shi kuma anguwarsu tana ɗan bayan garin Madina. Idan ya sallar isha'i da Annabi, aka yi sallar isha, aka yi sallama, to sai ya tafi garin su. Su kuma mutanen garin suna san suna jiran shi ya ja su sallar isha'i. Idan ya dawo daga wajen Annabi sai ya je suna shi sallar isha'in da yake yi, isha daidai ne, Fatiha da sura, Fatiha da sura, a zo na ayi tahiyya, a tashi ayi Fatiha Fatiha. Shi yana nafila bayan isha idan ya yi sallar isha'i da manzon Allah, su kuma suna sallar isha'i ne. Kaga yanzu wannan yake nuna maka kenan ya halatta kai sallar isha'i kai kadai, inda ya halatta kai a jam'i ma to ai kai kadai ka zo ka sake bin jam'i dan ka samu ladan jam'i, shi ma yafi dacewa. Wannan shine magana ta biyu da malamai suke ganin cewa yana halatta. Sannan wasu malamai suna ganin cewa idan kai limami ratibi ne a masallacinka, kana da masallaci, kai ne limami ratibi, to sai kai sallah a wani masallacin daban, amma sallar da yayi Shi ne ma liman ko ba shi ba ne liman, duk ɗaya ne, ba masallacinsa ba. To sai zo masallacin shi ya tarar kuma mutanensa suna jiran shi zai musu sallah. To yanzu ya halatta idan ya zo ya shiga ya ja sallah, shi yana me? Su suna me? Farilla. Hadisin Mu'az ibn Jabal shi ma hujja ne. Allah ya sa mun gane. Sannan malamai suka ce ana iya sake sallah idan aka samu tsoro. Idan kai sallah a halin tsoro, a firgici da razani, ana iya sake sallah. Akwai hadisin Jabir yake cewa lokacin da muka tafi ghazwat zatir riqa, kenan yaƙin da ake shi yaƙin mokara, an yi ne a tsananin zafi. Sahabbai saboda zunzurutun zafin rana, takalman su, kasan da yake jaziratul arab sahara ne, takalman su har rana takan fasa takalmi, zafin rana ya damu kafarka. Sahabi sai ya cire rigar sai ya farka, ya nade kafar shi da ita saboda zafin rana. Gwanda zafin rana ya bigi jikinsa da ya bigi kafarsa. To da suka tafi sai zanto abokanan gaban sun kafa wa Annabi sallallahu alaihi wasallam da sahabbai tarko. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ya gane sai ya ce, kun san me za mu yi? Mu raba kanmu gida biyu. Annabi sai raba su gida biyu. Tawagar farko, dama muna halin bulaguro ai ko wa idza darabtum fil ardi falaysa alaykum junahun an taqsuru min as-salati in khiftum an yaftinakum alladhina kafaru. Ya halatta ayi ƙasar ai. To Annabi sai yayi sallah raka'a biyu da tawagar farko. Annabi ya raka'a biyu sallar azhar, yayi sallama. Su ne ba sun yi azhar ba? Sai suka koma suka tunkara abokanan gaba arna. Wannan wanda da suke gadi su kuma suka zo suka bi bayan Annabi. Manzala sai ya ƙara tashi, sai yayi raka'a biyu da tawaga ta biyu. Kowa ya samu raka'a nawa? Annabi ya samu yayi nawa? Biyu na farko sallar me? Azhar. Biyu na biyu fa Annabi yana nafila, su suna me? Farilla. To don nan sai malamai suka ce idan kai limami ratibi ne, ai manzala shine limami ratibi ai. To idan kai limami ratibi ne, da wannan suka ce ya halatta idan kai sallah da wasu tawagar kana liman ma. Ni ne yanzu na je bus stop sai na ja mutane sallah a bus stop a masallaci ƙarfe 1 a misali. Nan kuma misali muna sallah 1:30, ina zuwa nan sai na ga ba mai sallah ba, kuma ana ta jijjira na, an zazzauna ana ta leƙawa, a gashi nan gashi nan, to alhamdulillah, sahu sahu, kawai sai zo wuce waccan farilla. Wanda me malamai suka ce kuma ba sai ka gaya wa mutanen ba, kawai zaka shiga sallah ka ne. Me yasa? Suka ce saboda ita sallar da kake ta biyu, kai kana nafila, kai ka san nafila kake yi. Suka ce daidai take da sallar yaro, shi bai san sallar da yake ba, ya kawai sallah yake yi. Yanzu yaro mai shekara 4, 5 zai sallah. Ai kai ka san kana yin magariba ai, kai ka san kana yin isha, wani asbahi, wani waya, kai ka san kana yin wani ai. Shi kawai ya san dai lokacin sallah an zo ai ana sallah. Shi yasa Abu Malik ya ce yarinya karama mai shekara 6, 4, 5 ta zo ta yi sallah ba hijabi, ba komai, kanta a buɗe da rigarta da ɗan magajeren wandonta, ta yi sallar ta haka. Ya ce sallar a hakanta ta yi, za a ba wa iyayenta lada. Mama ta dai sallah ta kamo ce zo ki dan shafa ruwa, ta mata alula, zo mu tsaya a nan, ta tsaya. Kai ya ce ko ba alula ta yi ma sallar tana inganta, saboda tadrib yayi tana ma sallar ba ta kanta. Da aka yi ce me kika yi? Ce na yi sallah. Raka na ce raka 20. Wace sallah? Asbahi. Kaga azhar ko ya ce muka magariba muka idan ta fi ji an fi kiran magariba. Baba na yi magariba raka'a nawa? Yaushe? Dazu da mama. Raka'a nawa? Raka'a 20. Sallar a hakan ta inganta. To kaga tunda ba wani niyya ta kudure a zuciyarta ba, suka ce in ka zo ka shiga sallar ba sharɗi ba ne sai ka ga mata to jama'a ni fa nafila zan yi da na riga na yi sallah, ku kuna isha. A'a, babu, sallar ta riga ta yi a hakanta. A sannan wani zai iya tunanin akwai wasu hadisai ƙwarai da gaske wadda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa la salataini fi la tusalli fil yawm marratayn. Mazala ce kada kai sallah guda biyu a rana ɗaya. La tusalli fi yawmin marratayn. Malamai suka ce abin da ake nufi shine farilla. Annabi ya hana kada kai farilla guda biyu a yini ɗaya, kada kai farilla guda biyu a dare ɗaya. Hadisi ne ingantacce cikin al-Musnad al-Sahihain Hakim. To ya za mu yi da shi wannan hadisin da wannan hadisin? Sai malamai suka ce babu cin karo. Abin da Annabi ya hana ka shine in yi sallar azahar da niyyar azahar a bus stop, in zo na in sake shiga ina sallah da niyyar azahar, shi Annabi ya hana. Amma ni yanzu da shiga na san me nake yi, nafila wanda na yi azahar a ina a can tana can, na yi azahar a gida, na zo ina yin nafila. Innamal a'malu binniyati innamal likulli imri'in ma.
Nawa? Hadisi na 114. حدثنا الحميدي قال حدثنا أبو عبد الصمد العمي قال حدثنا أبو عمران عن عبد الله بن الصامت عن أبي ذر قال قال النبي صلى الله عليه وسلم مازال يا أبو ذر إذا طبخت مرقة إذن كدن تفرفسا kaɗan yi farfesun ɗan naman da ke jikin fata. Alhaji mai sunan shi tayi ko me? Ɗan nama da yake ɗan rage a jikin fata ɗin nan an yi fiɗa. Tana? Fasalu ahla zikri, Allah ya ce in kuntum la ta'lamuna. Ina yadda da magana ka tana ba? To bari mu ƙara tambayin ahla zikri don mu samu tabbaci. Eh? Idan aka yi fiɗa a jikin fata ba ana ɗan samun wani ɗan guntu-guntun nama ba? Sab. To ai kaji. Wal qawlu qawluhu. Idan aka samu tsabani tsakanin miji da mata, aka ce saki nawa ya sake ki, miji ya ce saki ɗaya na mata ce ƙarya ne uku ya mun. Magana wa za a ɗauka? Nashi. Idan tana idda ta ce ta gama, shi kuma ya ce ƙarya ne bata gama, magana wa za a ɗauka? To yanzu aljina ne yake yin idda ai. Shi aka saka. Alƙawlu qawluhu sabci. To me tana ɗin? Okay, na'am, to kaji. Ka ƙara ilimi yau kai ma. Allah ya sa mu dace. To shine yake cewa idan har ka dafa sabci kenan ko ka dan ƙara ruwan wata ahad jiranak, annabi ce ka dan aika makwabtanka ruwan miyan, sai ka dan zuba a plate haka. Lokacin da Aisha radiyallahu anha fa take cewa idan sallah ta yi, suna abincin sallah a gidan annabi, tace idan muka tashi za mu soya fari. Malaran sallan azumi za a soya fara. Idan aka soya tace sai mu zuba farin nan a plate, sai mu daura wani plate a sama mu rufe ta katanga, sai mu ce wance ga abincin sallah ya ta karɓi fara, wance ga abincin sallah ya ta karɓa. Kuma godiya ake sosai saboda duk mutumin da ya baka kyauta yana son ka ne ai. Duk kankanci ta ai son ka ne sa ya baka. Kuma mun gane sannan kuwa? Amma yanzu kaga idan ka girka fara sai ka aika wani, wallahi ka sa gaba zai fara da kai. To a zamanin manzo Allah sai annabi yana in a ce wannan zai yi a dafa shi, to balantana a ce ka siya farfesu, ka siya waye, ka siya ato, wannan babu aula ya ka dan zuba dan abu ɗaya biyu haka, dan nama ɗaya biyu, a dan zuba ruwa a dan aika musu, a dan zuba miya a dan aika musu. Wa aw aqsim fi jirana, ko kuma zalla ya ce ka raba shi, ka dan ruwan sai ka dan rarraba tsakanin makwabtanka, su ma su dan lallasa dai haka su dan tattaba. Babi na 63, babu khairul jiran. Wa a cikin makwabta waye ne mafi alkhairi ne a cikin makwabta? Cikin makwabta waye fi alkhairi? Gashi nan dai mun faɗa cewa makwabta, Nana Aisha radiyallahu anha take cewa 40 baitan yaminan wa shimalan wa khalfan wa amaman. Gida 40 40 ne, hagunka da damanka, gabar ga hagunka da damanka, gabanka da bayanka, gida 40 40, gida 160 kenan. 160 makwabtanka ne. 160. To yanzu kaga ana so ka gane kai kana da alkhairi cikin makwabtan ko baka da alkhairi. Makwabcinka waye mafi alkhairi, waye mara alkhairi? حدثنا عبد الله بن يزيد قال حدثنا حيوة قال أخبرنا شرحبيل بن شريك أنه سمع أبا عبد الرحمن الحبلي يحدث عن عبد الله بن عمرو بن العاص عن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال النبي كتاب خير الأصحاب عند الله تعالى خيرهم لصاحبه. Abokane mafiya alkhairi a wajen Allah madaukakin sarki shine mafi alkhairi ga abokinsa. Idan ni da kai abokane ne, to idan na fiye maka alkhairi, to a wajen Allah na fi ka alkhairi. Idan kana min alkhairi sama da wanda nake ma, a wajen Allah ka fi ni alkhairi. Kaga abokantakan nan hanya ce mafi sauƙi tafiya aljanna. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa sab'atun yuzilluhumullahu fi zillihi yawma la zilla illa zilluhu. Mutum bakwai Allah zai sa su cikin inuwar al'arshin sa, cikin inuwar sa a ranar kiyama, a ranar da babu wata inuwa sai wannan. Daga cikin su manzo Allah ya ce wa rajulani tahabba fillahi ijtama alaihi wa tafarraqa alaihi. Mutum biyu da suka so juna dan Allah, akan soyayya dan Allah suka haɗu, kuma wannan ce ta raba su har suka rabu. Kana so na ina son ka. Malamai suka ce rabuwan gari ya raba mu, mutuwa ta raba mu, tashi ya raba mu, canjin aiki ya raba mu, mun dai rabu dai muna son juna dan Allah. Kuna gashin wannan itaciyar.
Idan kana tare da abokinka, ana so ka dinga zantowa mai alkhairi gare shi. Hadisin Abi Dawud, Kitabul Adab. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa an yi wasu abokanai guda biyu, sun shaƙu ƙwarai da gaske. Ɗaya mutumin kirki, ɗaya mutumin banza. To sai mutumin kirkin yake cewa mutumin banzan, ka daina wannan halin da kake mana. Ɗabi'a kaza ba kyau, Allah baya so. Ɗabi'a kaza ka daina, ba kyau. Ɗabi'a kaza ka daina, ba kyau. Ɗabi'a kaza ba kyau, ka daina. Sai wannan aboki ki dainawa. Rana ɗaya shi wannan mutumin kirkin sai ya fusata. Sai ce, kai, ina ta ma wa'azi, ka daina, ka daina, ka daina, ka ƙi ba? Wallahi Allah ba zai gafarta maka ba. A take Allah maɗaukin sarki ya turo mala'ika Jibril ga annabin wannan zamanin, ya ce ka gaya masa akwai wane da wane abokanai ɗin nan, waye ne yake min karan tsaye yake cewa ba zan gafarta wane ba? Ka gaya wa annabin ya ma wancan mutumin, shi mutumin wanda ba na kirkin ba, ya masa albishir, duk laifin da ya min na gafarta mar. Shi wannan alaramman na rusa ayyukansa. Eh, ba shi Alaramma ba? Na rusa ayyukansa, na ɓata. Allah a asafat fadala farahu fi sawa'il jahim. Abokani ne su ma, aminan juna. Ɗayan yana bin Allah, ɗayan baya son bin Allah. Da ɗayan ya musulunta sai yake cewa, a kana ta ɓata lokacinka, dukiya da Allah maɗaukin sarki ya baka, gashi kana da gona, kana da kaza, kana ta ciyar da dukiyarka wai wani addini, wani taimaka addini, wani wai Allah, wani wai talaka, wani waye. Da aka tashi kiyama, shi wannan ya musulunta, shi wannan kafiri, ya make dukiyarsa. Sai shi mutumin kirkin ya nemi abokin sannan da suka rayu a duniya, ya neme shi, ya neme shi, bai gan shi ba. A gidan aljanna ya leƙa, ya leƙa can, sai Allah ya ce zo, fattala, leƙa gashi can, farahu fi sawa'il jahim, sai hango shi a cikin wutar jahannama. Sai ce mene? Laula an kitta la turdin walaula ni'matu rabbi la kuntu min al-muhdarin. Ba dan ni'imar Allah da Allah ya tsallakar da ni na samu damar bin Allah, Allah ya datar da ni ba, wallahi da ni ma yanzu muna cikin wuta tare da kai. Da haka shi yasa soyayya da kake gani, abota, mazalla ya faɗa mana yadda abota take faruwa. Al-arwahu junudun mujannada. Mazalla ya ce rayuka kamar da kasan sojoji ne. Mata alafa minha i'tarafat. Idan har ya zamanto ina son abu, kana son abu, to sai ya zama ni da kai muna son juna. Kasantuwar to kai Madrid kake so, ni Madrid nake so, misali nake bayarwa. To sai mu yi tarayya kan wannan ko? Idan ya zamanto kai kana son karatun hadisi, ina son karatun hadisi, kana son karatun Qur'ani, ina son karatun Qur'ani. Akwai wani cikin magabata, yana daga cikin malaman da Bukhari karatu a hannunsu. Allah madaukin sarki ya masa baiwar son karatun Qur'ani. Yayi karatu a ƙasar Sham, Qur'ani sai da ya zauna yayi karatu a hannun malamai shekara 35. Ya zo garin Makka ya sake zama dirshan ya ƙara karatu a hannun malamai shekara 35. Nawa? Aka ce masa me yasa? Yace son Qur'ani yasa kullun yake so ya ƙara karatu a gaban malami. Wushi malai haya. Ko muna ganewa? Da haka to soyayyan nan idan kana so ina so, Allah sai ya sa mu so juna. Idan bana so baka so, sai mu so juna. Sai da mu yi tarayya wajen bana son wannan baka so, to za mu so juna. Ina so baka so, ba za mu so juna ba. Baka so ina so, ba za mu so juna ba. Ko mata da miji zaka samu a kaso 10 zaka samu kaso 6 na abubuwa. Ina son taushe, tana son taushe. Ina son kaza, tana son kaza. Ina son kaza, tana son kaza. Soyayya kan abubuwa yasa kake so na nake son ka. To shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa mafi alkhairi cikin abokane shine wanda yafi amfanar da dan uwansa, yafi masa alkhairi. Malamai suna ce cewa mafi alkhairin abin da zaka wa abokinka shine ka datar da shi ga ayyuka na addini. Lokacin sallah yayi, ka nusanta da shi. Alazim al-Abari mai littafin Aunul Ma'bud ya ce ana so idan duk abokin da zaka na ci mishi wani lokacin sallah yayi, to shine abokin kirki. Wane yi wa Allah da'a abokin kirki ne. Wane kar ka saba Allah abokin kirki ne. Duk abin da ya zama shine daidai yana nusantar da kai, to kai. Hadisi cin Abi Dawud again, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa duk lokacin da kaga kana muna da ni da kai tip da taya tight, muna son juna dan Allah, kawai sai aka wayi gari mun rabu. Manzo Allah ya faɗa mana sirrin. Idan har kai mutumin ƙwarai ne, kana kan bin Allah sau da kafa, ni na fara bauɗewa, Allah sai ya raba abokantakar. Saboda at-tabi'a tasriqu at-tabi'a, Allah sai ya raba ni da kai saboda yau da gobe kar ka ɓata ni. Manzo Allah kai faɗa a hadisi, kuma hadisi ne ingantacce, yana cikin Sahih Sunan Abi Dawud, Albani ya inganta shi. Da haka sai Allah ya raba. Za ga wani a da gashi na abokinka kud da kud, amma da ya zama dan casu, ya zama dan bibi Naija, shikenan sai kawai baka ƙaunar sa. Saboda kai yanzu layin ya zama daban ai. Shi yana ganin ka wani ba gidaje ba gidaje, kullun kana zuwa karatu. Kai ma kana mai kallon shi ba gidaje, ya je na bibi Naija. Allah ne ya raba saboda kar yau da gobe bata ka. Malamai suka ce na son aboki, ku kula, na son aboki zuwa ga aboki ya fi na son halin miji zuwa ga mata ko mata zuwa ga miji. Sai ka auri mace ta kasa gyara ka, sai a samu abokinka sai ya gyara ka da taimakon Allah. Saboda ai namiji ɗan kuma ka yarda da shi yasa kake abokantaka da shi. Idan wancan kana ganta a gaskance, a wulakance. Malamai suka manzo Allah ya ce wa khairul jirani inda Allah khairuhum li jarihi. Mafi alkhairin makwabta a wajen Allah shine mafi alkhairi ga makwabcinsa. Al-Hasan al-Basri yake cewa abin fa da ake nufi ba wai kyautatawa ga makwabcinka, alkhairin da ake so shine ba wai ka kame daga cutar da makwabcinka ba ne, ba nan ba ne alkhairin. Wannan mai sauƙi ne. Makwabcinka ya ma abu mai cutarwa ka yi haƙuri shine alkhairin. Shi yafi wahala yi. Baka zagin sa, baka masa kaza, baka masa kaza, ba nan ne mafi alkhairin ba. Mafi alkhairi shine ya ma laifi ka yi haƙuri. Ya ɗaure maka rago a jikin katangarka, rago ya dinga karta ma ƙaho, ya fasa ma ɗaki, sai ka sa tsimma kake toshewa sannan ka kwanta da iyalinka, amma hakan kake yin haƙuri. Kana yin ƙiyamu da ƙarfe 3 kake tashi ka kai asuba kana sallah, shi kuma yana da injin niƙa, asubahin farko ya fara masu ƙosai niƙa, ƙarfe 4 ya kunna tu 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 ya hana ka baccin asubahi, haka za ka yi haƙuri. Zai yi gini ya zo ya ma jingine, haka za ka yi haƙuri. Ya ma kaza, ya ma kaza, ka dinga haƙurin nan shine mafi alkhairin akan wai kar kai ka cutar da shi. Allah ka ba mu iko. Babi na 64, babul jar salih, babin makwabci na ƙwarai. Makwabci na ƙwarai. حدثنا محمد بن كثير قال أخبرنا سفيان عن حبيب بن أبي ثابت قال حدثني كميل عن نافع بن عبد الحارث عن النبي صلى الله عليه وسلم قال النبي صلى الله عليه وسلم yake cewa min sa'adatil mar'il muslim, na daga cikin rabautuwar mutum musulmi a duniya da lahira. Sa'ada shine Allah madaukin sarki ya taimaka wa mutum wajen samun wani akai da ke hannun Allah. Shine sa'ada. Allah ya taimaka ma, ya agaza ma, ya tallafa ma wajen samun wani alkhairi da ke hannun Allah. Ba kai saka samu sa'ada ba sai Allah ya datar da kai. Duk yanda yanzu zaka so ka samu sa'ada, idan Allah bai datar da kai ba za ka samu ba. Amma idan Allah ya datar da kai sai ka samu abin ba wahala. Kullum nakan ba da misali, akwai wanda yanzu zaka samu a nan ba abin da yake ba shi wahala a rayuwar shi din azumi. Idan aka ce Ramadan ya zo sai fara ramewa shi kadai. Wani bai fara ya ce azumi, azumi, azumi ne a gaban mu. Amma akwai wanda shi kuma a rayuwarsa azumin Annabi Dawud ma gani kiyamar kaɗan. Kun yarda? Akwai wanda zaka samu a rayuwar shi Allah ya datar da shi da yin rawatib qiyamul in dai sallah ce no shot ba matsala. Wani kuma zaka samu sallan azhar din ma idan aka karanta Fatiha da washamsi zai ga wannan ya ja musu karatu yayi tsayi. Kowa amma zaka samu ko mai yiwa wajen kyauta kuma nan Allah ya mai baiwa. To kowa da abin da Allah madaukin sarki ya rarraba ya bashi. In dai Allah ya soka da alkhairi to sai baka abin da zai to maka sa'ada. An zo an gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa akwai wata mata tana kwana tana sallah. Qiyamul laili, kwana sallah. Sallah farilla kan ba magana, dan mutum da ya kwana sallah balantana sallah farilla. Aka ce ya manzo Allah, amma tana cutar da makwabtanta. Annabi ya ce yar wuta ce. Lakin na tu'zi jirana, Annabi ya ce yar wuta ce. Hiya finnar, yanzu aka tana wuta. Aka ce ya manzo Allah, ga nan wata kuma ta mutu. Ita kawai ya sallah farillai take yi, amma tsakaninta da makwabtanta lafiya lafiya. Ya manzo Allah, Annabi ya ce hiya fil janna. Tana aljanna.
Yanzu ita wannan yanzu da Allah ya datar da ita ga zama da makwabciyarta lafiya, waye ba ta wannan tagomashin? Allah. To shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam min sa'adatil mar'il muslim, na daga cikin rabautuwan mutum musulmi shine ya samu almaskan alwasi', ka sami gida yalwatacce faffada wadda baka da takura a lokacin zafi, babu wani abin da zai sa a dinga ganin asirinka a layi, gida yalwatacce. Wal jaru salih, Allah ya baka makwabci mutumin ƙwarai, mutumin kirki, wanda zaka cutar da shi da kuskure ya ɗauke kai, idan ka masa ya maka afuwa, ya tallafa maka abubuwan da kake buƙata, ya ma ta'aziya idan abu ya same ka, baka nan ya kula da tarbiyyan matarka da tarbiyyan yaranka. Matarka ta fita tafi anguwa da gire ce, a'a maman wane ko ma ko ummar waya, ba mutuncin gidan nan ba ne a ce kina fita da gele, bai kamata ba. Kuma ya kula ma da iyalinka. Yaranka an koro su kuɗin makaranta, school fees. Yaya na ganku a gida ƙarfe ce wallahi an koro mu kuɗin makaranta, ce ku shiga mota an maida ku. Yana zuwa ya je biya 20,000, 30,000. In ya zo ya ce ga babanku ya zo ku bashi receipt ɗin. Ya zo ya ce wani na ga receipt, ya ake ciki? Ce a babu kuma ai duka yaran yaran mu ne ai. A yanzu? A yanzu haka? To ana samu? Yana wahala amma? To idan ka tashi yin cefane ya muku cefane duka. Idan tashi yin cefane muku cefane duka. Akwai wani bawan Allah da ya ban wani labari, wallahi makwabcin ni dai kan sai da ban sha'awa. Magana ta Allah, tsakani da Allah. Bawan Allah ya kira ni daga Kaduna ya ban labarin. Yace malam wannan abin ya faru ana ta cece ku ce amma kai mai fahimtar ka. Nace abin da ya min ya min daidai. Gida ne, gidan haya, apartment, ɗaya ma'aikacin banki, ɗaya ma'aikacin gwamnati, ga apartment ga apartment. Suna zaune yadda ka san su haɗe juna. Kowa ya tashi yin cefane kawai zai yi duka. Idan shi wannan ya tashi zai siyo shinkafa, waye zai siyo ce a zo da mota ya juya a shigar da rabi nashi ɓangaren, a shigar da ɓangaren makwabcinsa. Shi ma makwabcin ya tashi yowa zai yi duka biyu. Aka tashi siyan ruwa za a yi dukan. Aka zo a kwana da janareto kowa ma zai zuba mai. Irin ba wani maganan wannan gida, amma ko data a wani harka ko? Wato akwai data. To haka ake rayuwa. Allah sai ya jarabi ɗaya makwabcin nasu ya rasu. Iyayen matar suka ce ta koma gida. Sai shi wannan makwabcin ya ce yanzu yaran su uku. Idan suka koma gidan kun nan ga matsi ga kaza ga kaza, dama ina saba siyo mana abinci. Ku bas a bata ta zauna. Dama haya muke biya, na alƙawarin zan dinga biya mata haya. Kuma na alƙawarin duk abin da na siyo ƴaƴana da matata suka cin Allah ya yarda ita ma zan siyo ka musu ci. Na? Ya aure ta? Na? O ya aure ta? Matarsa kullum daga an tashi magana ya ce ciwon mace ne ya mace ne kullum ciwon mace ne ya mace, ciwon mace ne ya mace. Rana ɗaya kuma wani abun mamaki, in ya shigo matan nan ko gaishe shi za ta yi baya yadda ya juya ya kalle ta, baya yadda saboda sharrin shi dan muna kada na ganin kamar yana mata wani abu na alfarma. Rana ɗaya sai iyayenta suka yi shawara suka ce ni da wannan wahalar da wannan yake yi to a ce mishi ya aure ta mana. Da yanzu ce a'a suna zaune da matar shi lafiya da wannan matar, in ya zo ya aikata wannan abin za su samu matsala. Sai ce amma ba matsala, a samu wanda zai gaya matar tashi. Shi idan ta shi ba matsala ya yadda. Ita ma aka mata magana ce ta yadda. Sai matar ta tada buri. Sai ce na kullum ke ke cewa ciwon mace na ya mace, ta ce a yau ta yadda ciwon mace na ɗa namiji ne. Kuma kalli abin dan Allah, Malam Abraham ku ne tsofi, Baba Saliu, ciwon mace na waye? Na ɗa namiji ne mana. Wani ciwo mace, wani ciwo mace take wa mace yar uwarta. Eh, in kaga an fara maganar ciwo ba zo maganar zaka aure kawarta ba ka zaka ba aure a cikin harkar. To akwai taimakekeniya a nan. To manzo Allah ya ce wal jaru salih, da makwabci nagartacce, wal markabul hani. Manzo Allah yake cewa da kuma abin hawa lafiyayye. Malamai suka ce abin da ake cewa a salih nagarta shine abin da ya zama yana kan tafarki wanda bai ba da wahala. Idan yanzu Allah madaukin sarki kai tun a zamanin manzo Allah da ma jakuna ake hawa da dawakai da alfadare da raƙuma. Idan raƙumi ya tsufa, ka tuna hadisin Jabir. Jabir an dawo a yaƙi. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ga Jabir ya gurfana da raƙuminsa yana ta duka.
Annabi ya ce, ya Jabir, kaka kai dama annabi yana zama a baya ne. Sai ce, wallahi ya manzo Allah, wannan raƙumin da kake kallon sa, wannan raƙumin tun na babana ne Abdullahi. Wallahi manzo Allah wahala yake ban ya tsufa. Annabi sai ya ce, annabi sai ya sako akan abin hawan sa. Manzo Allah sai ya ce, ba ni bulalar. Annabi Jabir sai ba annabi bulalar. Manzo Allah sai ya sa bulala tsakanin tumbin raƙumin da ya ki tashi da ƙasa. Annabi sai zungura haka. Manzo Allah sai ya zuba wa raƙumin bulalar. Jabir ya ce ba an karɓe na ga raƙumi ya tsalle ya tsaya. Da ya tsaya sai manzo Allah ya ce, Jabir, hau. Jabir ya ce da na hau wallahi, ya ce huwa aqwa min fatal ibl, ya fi saurayin raƙumi ƙarfi. Ya fi saurayin raƙumi ƙarfi, amma da an yi tafiya kaɗan ya tsaya, Jabir bibbige shi, a tashi ya kwanta, can ya hau, ya tafiya, ya sauka, raƙumin ya kwanta, ya bibbige shi ya tashi, haka ake ta fama. Idan a wancan lokacin raƙumi ma da dabba da batta da lafiya tana wahalarwa, idan yanzu Allah maɗauki sai ka siya motar 50,000. Sai na hau mota mana. Yaran anguwa idan garin Allah ya waye, wallahi daga sai ka fito gudu a fara turi ba, saboda kullum ana turi. Idan ka tafi a hanya ta tsaya, ka tafi a hanya ta tsaya, ka tafi a hanya ta tsaya. To yasa manzo Allah ya ce almarkabul hani, Allah ya baka abin hawa lafiyayye wanda baka tunanin zai baka matsala a hanya, baka zai baka wahala. Manzo Allah ya ce to wannan na daga cikin sa'adatul mar'il muslim. Sannan a makwabci na ƙwarai, malamai suka ce zamanto kalilar su cutar wanda yake ma ya taƙaita. Ba zai taɓa yiwa mutane biyu su zauna a ce tsakaninsu ba za a samu saɓani ba, ba zai yi ba. Kullum malamai suna cewa inda a ce akwai inda bai kamata a samu saɓani ba shine tsakanin mata da miji. Kun yarda? Saboda kusancinsu. Ibn Uthaymeen, Masal Uthaymeen ya ce abin da yasa ake faɗin haka. Muƙaddara yanzu Alhaji Madun nan yana da mata. Sai aka kai shi asibiti bai da lafiya. Ba zai yi wa kanshi wanka ba, ba zai yi wa kanshi tsarki ba. Ga mamar shi a kanshi, ga matarsa a kansa. Idan yanzu yana buƙatan a masa wanka a mai tsarki, waye za a ce a kai shi ban gida tamar? Kuma ga waye? Kun kula kenan in dai har sirrin kusa da kusa ne, akwai lokacin da mata tana fin zama kusa da kai akan mamarka? Kun yarda? In har an sami irin wannan closeness din, to a nan ne bai kamata a yi saɓani ba, amma ana samun saɓani ko ba a samu? Shaka samu? Yawwa. To, idan har ana samu a nan, to malamai suka ce kada ka yi tsammani makwabcinka ba zai ɓata ma rai ba. Amma so ake ka dinga kawar da kai. Khuzil afwa wa amur bil urfi, ka dinga ɗaukan afuwa kana kawar da kai. Ya sanya ma bai sanya ba, kawai ka ɗauke kai kamar ma baka sani ba. Wannan shine cikan nagarta. Cikan nagarta wallahi. Amma duk abin da aka ma sai ka rama, kai ba nagartacce ba ne. Sannan kuma ana so aboki makwabcinka ya zama ya ba da kariya ga sirrin gidanka. Sirrin gidanka. Duk lokacin da ya san akwai wani abin aibi a gidanka wanda Allah ya kawo muku jarrabawa, to makwabcinka ana so ya zamanto shi zai fara rufa maka asiri. Ba fata ba ɗanka yayi sata, ba fata ba ƴarka ta yi ciki, ba fata ba kaza ya faru. To shi da kake ka haɗa maƙwabtaka da shi, kana ganin cewa za ku haɗu ku kashe tare ku binne tare ne, ya rufa ma asiri. Shi yasa malamai suka ce idan har zai rufa ma asiri a nan, to ai ya koma kuma gefe na zargin ƴaƴanka da abin da ba su ai shi yafi ma rashin yi ko? Idan har ba zai kalli ƴarka ta yi abu ya je yaɗa ba, to ba ta yi ba kuma ya je na yaɗawa, ai kaga shi yafi kamata a ce an samu kariya a nan. Amma yanzu abin ya kasance kishiyar haka. Allah Allah kake wani abu faru da makwabtinka dan ka yaɗa. Yar shi ba ta yi ba ka ce kai ai na karanta a cikin hijabi kullum, to Allah dai rufa asiri. Wallahi makwabcinka yarka za ta fita, ce ka ganta a cikin hijabin nan ko, to Allah dai kawai ya rufa asiri. Allah kai ya rufa asirin. Ka faɗi me za ka faɗa, ba shi kenan ba. Abin akwai ciwo ka ga nagartacciya yarinya muhsina kamammiya, ka ga mutum yana so sai ya lafta mata kashin kaji.
Wani ya matsa ya matsa sai ya goga mata masifa. Haka Allah ka tsare mana imanin mu. Babul jarusu. Oke, lokaci yayi. To sai mu tashi babi na 65. Babu jarusu, mugun makwabci. Eh, mugun makwabci shi ma kuma kesin shi daban. Wannan na cewa malam, mutum ne budurwa Kiristan, sai ta tambaye shi wani coci yake, sai ce mata bai fara zuwa ba sai daga baya. Sai daga baya sai ce bai fara zuwa ba, sai daga baya ce da shi musulmi ne. Malam, me hukuncin sa? To ai ya halatta ka auri Christian wadda take bin littafin Sabon Alƙawari, Old Commandment. Sabon Alƙawari shine farkon Bible, irin su Fitowa, su Farawa, su Genesis, irin wayannan su ne Sabon Alƙawari. A Taura akwai Tsohon Alƙawari, afwan, Tsohon Alƙawari. Akwai Sabon Alƙawari shine Injila, akwai Zabura kuma. To idan dai wannan littafin take bi, Musulunci ya baka dama ka aure ta, babu laifi, kana iya aurenta, amma da sharaɗin duk abubuwan da addinin ku ya tsara a babin zamantakewa aure shi za a na yi. Idan kuka yi mu'amala da ita ta aure, yadda za ka je ka yi wanka haka za ta je ta yi wanka, ko da ita addinin da misali babu, wadda dama ma akwai ƙarya suke yi kawai kullum. Eh mana firi kudu ba na sati dai ai kun ji ai na yi ruwan ayoyin Bible kaca kaca. Sannan idan kuka haifi yara, ka gaya mata ta sani cewa ‘'ya'yanka addininka za su bi, ba addininta za su bi ba. ‘Ya'yanka yanka ne, ud'uhum li abaihim huwa aqsatu inda Allah, fa in lam ta'lamu aba'ahum fa ikhwanukum fid din wa mawalikum. ‘Ya'yanka addininka za su bi. Sannan duk wani abu zai ɓata tarbiyyar yaranka wajen sa kayanta, wajen dressing ta, wajen waye, za ta kiyaye. Sai na Usman ya taɓa auren wata Bayahudiya, kyakkyawa ce sosai ƙwarai da gaske. Da ya aure ta, sai ba a jima ba sai ta ga kyawawan ɗabi'a sai na Usman. Sai ta ce, da Allah ina son maka tambaya, wannan ɗabi'un da kake min, da wannan riko da kake min, da wannan kyawawan halayen, al'adar Balarabe ce ko kuma addinin ku ne karantar da ku haka? Sai ce addinin mu ne karantar da mu haka, addinin mu ne karantar da mu haka. Ta ce in dai ku haka ne, wannan addinin gaskiya ne, wallahi na musulunta. Malamai suna cewa a lokacin da ka ce wa kanka kai ba musulmi ba, ka fita a musulunci. Ba a yadda ko da wasa ko a hira ka ce ana kafirin, ni ba musulmi ne, Christian. Daga lokacin kara ka fita a musulunci. Ba a wasa da addini. Idan za ta soka, ta soka da addinin ka a haka in ta yadda, tunda musulunci ya ba da dama ku yi aure bisa wayannan ka'idojin a yi auren. Amma me za ka ɓoye identity ka? Abin nan a cikin Jami'u Shuruh Arba'un Nawawiyya, Sheikh Salih Fawzan Al-Fawzan ya kawo kissan wani mai kiran sallah wanda aka yi shi a cikin magabata. Yana ya hau kan hasumiya yana kiran sallah, sai ga wata kyakkyawar Kristan ta zo wucewa. Da ya gama kiran sallan sai sauri ya sako. Yana sakowa sai bi ta ya ce mata, wallahi ban taba ganin mace mai kyau kamar ki ba tun da nake. Ta ce, yanzu me kake so? Ya ce ina son aure ki. Ta ce ai ba zai yi mai aure ba, ni Kristan ce, kai musulmi ne. Sai ce ai addinin mu ya yarda mu aure ku. Sai ta ce ni kuma ba zan yarda in aure ka ba sai dai ka bar addinin naka. Sai ya ce ki bani lokaci zan yi shawara. Yaushe za mu yi magana? Sai ta ce gobe war haka zan iya dawowa. Kuma ta cika alƙawari, yana kan kiran sallah ya ga shi dawo. Da ya gama kiran sallah ya je sama ya ce shi na yanke shawara fa, kawai na bar addinin na zan shiga addinin ki. Ta ce wannan yake tabbatar min da ba zan aure ka ba. Duk mutumin da bai riƙe addininsa da kima ba, ina zai riƙe mace da kima? Ba matar, ba addini. Lokacin da kai ridda kuma aikin gaba ɗaya rushewa yake. La in ashraktum la yahbatanna amaluka.
Da ko da wasa karkace ni ba musulmi ba. Ko ina kake, malamai suka ce a inda ake yake halatta shine inda kaga za ka rasa rayuwarka. Illa man ukriha wa qalbuhu mutma'innun bil iman walakin man sharaha bil kufri sadran fa alaihim ghadabun min Allah. In dai har akan za ka kashe ka, kai mai addinin ka ce ba ni ba musulmi ne, in dai kashe ka za a yi dan ka tsira da addinin ka, tsira da rayuwarka, anan babu damuwa. Amma wai haka kawai dan soyayya ka tsaya kana ce mata wai kai ba musulmi ne, wani coci kake zuwa? Ka ce a tukunna baka fara zuwa coci ba. In ita ma ba dan ba gidajiya bace, ta ina ka zama Christian din baka da cocin zuwa? Ba gidajiya ce mana ne kam. Da haka to shawara zan baka shine irin wannan garajen ba abun wasa bane. Musulunci addini ba a wasa da shi. Addinin ka shine your pride, your religion is your pride. Ka riƙe shi da kima da mutunci. Ko ina nuna cewa kai musulmi ne. Idan ita bata ki ba ta nuna ma ita kanta, ai kai kamata ka nuna kanka ai. A wannan garin, garin musulmai, me ha zai damu ka? Inda a ce wani abu ya kuta ka je ka, to sai a ce ka je dama cikin su can ko dan taqiya kai wani abu, amma kana nan garin Borno, soyayya ba irin haraka bane. Duk mata, duk yari da zaka ga tana da matuƙar kyau, wallahi a cikin yaran mu sai ka sama da ta ninninka ta kyau wallahi. Kuma kawai adan tsoka ne, kyan dan maciji ne. An buɗe maka dantse, an buɗe ma cibiya, an buɗe ma cinya, shine kawai. A wurin namun ka siya mata short short, ka siya da shirt shirt, a je gida ga abun mamaki. Tun yaushe zaka ga ta rikide ka kasa gane ta, wallahi alazim. Ya haƙuri baba. Wanda tija aka a ɗauko mishi karo, ya ka ɗauko mishi musulma mai hijabi, ya ce a irin wannan akwai.